ربنا الله، ربنا الله، ربنا الله، ربنا الله، ربنا الله، ربنا الله، ليس غير الله ربا للعباد.
أمة الصحراء يا شعب الخلود، من سواكم حل أولى الورى؟ أي داع قبلكم في ذا الوجود صاح لا كسرى هنا لا قيصرا.
ربنا الله.
من سواكم في حديث أو قديم أطلع القرآن صبحا للرشاد، هاتفا في مسمع الكون العظيم، ليس غير الله ربا للعباد. من سواكم
في حديث أو قديم صبحا للرشاد،
أطلع القرآن هاتفا في مسمع ليس غير الله ليس غير الله ربا للعباد.
الكون العظيم، ربا للعباد، أمة الصحراء يا شعب الخلود.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin shirin wa'azin Juma'a, shirin da cikin rahamar Ubangiji Subhanahu wa ta'ala a cikin kowace ranar Juma'a irin wannan lokaci mukan iya ƙoƙarinmu bisa amincewar wannan gida mai albarka mu ga mun gayyato iyayenmu malamai domin tattaunawa da su game da abin da ya shafi addini da rayuwa. Cikin rahamar Ubangiji Subhanahu wa ta'ala, Allah ya mana arzikin shigo ɗaya daga cikin shugabanni kuma malami wanda ba baƙo ba ne a cikin wannan gidan da kuma shirye-shiryenmu gabaki ɗaya, musamman ko a wannan shiri na mai albarka ya shishigo. Hakan ne yasa muka sake aika masa da goron gayyata domin tattaunawa da shi game da abin da ya shafi addini da rayuwa. Babban malaminmu shine a Sheikh Haliru Abdullahi Maraya. Algafata malam, assalamu alaikum.
Malam Abubakar, wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ya gajiya? To barka da shigowa.
Kuma sauran masu sauraron mu, barka da yawa.
To madalla, madalla. To malam, ga ka ka shigo cikin shirin wa'azin Juma'a wanda har mun sanarwa masu kallo da sauraro, musamman masu bibiyan mu ta kafofin sadarwa na zamani, cewar za mu tattauna game da yadda mafi yawan mutane sun an isar masu da saƙonni cewar musibobi da ke faruwa ɗin nan, musamman dai na zahiri a yanzu, a ce ko kidnapping ko abin da ya kama da haka ɗin nan.
Na'am. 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 Na'am.
Sai ka ga akan zo misali a ƙauye guda ɗaya a tada garin.
Na'am.
Talakawa ne bayan Allah, in banda gona ba su san komai ba.
Na'am.
Sai a zo a ce laifinmu ne ya sa haka yake faruwa. Shi ne wasu, to shi ne wani kusan malami ne, gaskiya zan ambace shi saboda alheri ne, a malam Alarama Malam Nura, shi ne turo min da tambaye shin malam, wannan abun da ke faruwa shin zunubanmu ɗin ne ko sakacinmu?
Na'am. Na'am.
To shi ne na san masu kallo sauraro za su so su ji shi to menene malam ya tanadi ma wannan zama mai albarka.
Eh. Na'am. Na'am.
Na'am.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa alihi tayyibin tahirin wa sahbihi jami'an haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Ya Rabbi. Na'am.
Masu kallo da sauraron mu na ƙara gaida ku ta hanyar cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah Malam Abubakar, ka yi tambaya mai matuƙar mahimmanci.
Na'am.
Farko wato kafin amsa tambayar akan nassin da ake magana a kai, halin da muke ciki ɗin.
Mm. Mm. Mm.
Gaskiya halin da ake ciki wato hali ne mara daɗi.
Na'am.
Domin misali ko shekaran jiya Laraba, za ka ga a nan ƙaramar hukumar Giwa, garin da ake kira Galadimawa.
Mm. Mm.
Ran kasuwa Malam Abubakar, wajen ƙarfe 4 na yamma.
Mm. Mm.
'Yan bindiga daɗi suka zo sun harbi wasu, ƙalla an samu wajen mutane guda bakwai da suka kashe.
Inna lillahi.
Sannan kuma suka cinnawa tirela wacce take ɗauke da buhunan masara wajen 330 wuta. Ga mutane an rasa, sannan ga abinci ma an rasa.
Inna lillahi. Mm. Inna lillahi.
Sannan kuma Za ka ga yau sati 2 kenan da aka kwashe ɗalibai fiye da 300 wanda yake cikin ikon Allah mun gode wa Allah da ya ƙwato wayannan yara.
Mm. Mm.
To babban abin dai banda kuma kashe-kashe na kan hanya. Babban abin, Malam Abubakar, shine kashe-kashe yayi yawa. Misali kamar shekaru 4 da suka gabata, daga watan Yunin alif ɗari tara da watan Yunin shekara 2015 zuwa watan Disamba 31 gare shi na shekarar da ta gabata, shekara 2019. A Najeriya, Malam Abubakar, a shekara hudun nan an kashe mutum 25,794.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutum 25,000
Dubu 25,000.
da biyar da ɗari bakwai da casa'in da huɗu.
La haula wala quwwata.
Tsakanin watan Yunin shekara 2015 da kuma 31 ga watan Disamba na shekara 2019, wato shekarar da ta gabata.
Banda ita na wannan shekara ita nata ba.
Banda na wannan shekara.
La haula wala quwwata illa billah.
To a wannan shekarar kuma an kashe shi ma dubbai wanda yake sai an kai ƙarshen shekarar kuma mu faɗi adadin da aka kashe a wannan shekara guda ɗaya. Wannan fa wanda wai hukuma ta faɗa ne. Banda wanda aka yi, Malam Abubakar, ba a sani ba, ba a samu labari ba.
Na'am.
To kaga akwai tashin hankali.
Akwai tashin hankali.
Sosai sosai. So Allah Subhanahu wa ta'ala ya fitar da mu.
Amin ya Allah.
Sannan kuma abu na biyu, Malam Abubakar, shine wato wahalar talauci da ake ciki. Shi ma ka ga ba ƙaramin matsala ba ce. Ga abinci amma ba kuɗin saya a gurin mafi yawa. Ƙasar tana da kusan mutum wajen miliyan 100 wanda yake a kullum basa iya rayuwa da dala 1.9 a Najeriya nan. Mu ne muka fi kowa mutane da suka fi tsananin talauci a duniya tun daga watan Yuni na shekara ta 2018. To in muka dawo cikin Alƙur'ani, Malam Abubakar, abu biyu ne Allah Subhanahu wa ta'ala yi wa mutanen Makka Ƙuraishawa tinƙaho da shi akan cewa ya yi musu don haka su bauta masa. Wannan abin shine mene?
Na'am.
Rashin tsoro. Mana a samu tsaro. Sannan abu na biyu kuma wato rashin yunwa, a raba al'umma da yunwa. Shi yasa za ka ji Ƙur'ani yake cewa falyabudu rabba hazal bait allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf.
Min khawfin.
Su bautawa mai wannan ɗaki wanda ya ciyar da su ya raba su da yunwa. Sannan kuma wa amanahum min khawfin, ya amintar da su ya raba su da tsoro. Wato duk lokacin da ake cikin tsoro to ba tsaro kenan. Za ka kusan kalmar ma ai ɗaya ce, tsoro tsaro.
Na'am. Eh, kalma ɗaya. A'a.
In duk sanda mutane ke cikin tsoro to babu shakka ba tsaro kenan.
Eh.
Da haka yanzu za ka ga ko ana cikin tsoron.
Na'am. Ana cikin tsoro.
Eh, ana cikin tsoro. Sannan kuma ga wajen ɓangaren shi kuma abinci ɗin. Wato za ka gani Najeriya misali ko da shinkafa ɗin nan. Tunda mun kai mutum wajen miliyan 200 a duk shekara, Malam Abubakar, abin da muke buƙata na buhun shinkafa mai kilogiram 50 shine buhu miliyan 100 da miliyan 40 wanda 'yan ƙasa ke buƙata, wato tan miliyan 7 kenan.
Wanda 'yan ƙasa ke buƙata.
Amma a gayar da muka kai noma shine shekarar da ta gabata ta 2019. Shi kuma abin da muka iya nomawa a cikin gida ɗin shine buhu miliyan 98, wato ton miliyan 4 da dubu 900. Kaga muna da rarar ton miliyan 2 da dubu 100 kenan ba mu iya noma.
Wanda ba mu iya noma a cikin gida ba. Na'am.
Saboda haka muna da giɓin kenan buhu miliyan 42. Shi sa ka gani abubuwa suke wahala a wajen harkar abinci da kuma wajen harkar tsaro ɗin. Saboda haka falyabudu rabba hazal bait allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawfin. So a samu tsaro kuma ya zamana ba yunwa. To mu duk biyun muna fama da shi. In ka duba, Malam Abubakar, za ka gani a wajen zaman lafiya a duniya, yau Najeriya mu ne na 147.
A cikin
A cikin ƙasa da aka ɗauka guda 163 aka yi awo, Malam Abubakar. Najeriya mu ne na 147 a zaman lafiya. In ka ɗauki ɗaya ɓangaren kuma wajen harkar abinci, wato an yi awo akan samuwar abincin, sannan kuma 'yan ƙasa su zamana suna da ikon saya, sannan kuma abincin ya zamana yana da inganci. To mu ne a na duniya a ƙasashe nan kuma 113 da aka yi bincike a kansu, Najeriya mu ne na 94. So da haka kaga muna da
Muna da nisa, akwai matsala, akwai matsala.
Akwai matsala. To sai tambaye Malam Abubakar. Duk waɗannan abubuwa wani yanzu zai ce ai laifuffukanmu ne.
Na'am.
To akwai gaskiya, akwai rashin gaskiya.
Na'am.
Wato ya mai wannan tunani ya kalli ɓangare guda ne. Babu shakka Ƙur'ani yana cewa wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa yafu an kafir. Allah yake cewa wato duk wata musiba da ta same ku, to hakan ya faru ne sanadiyar abin da hannuwanku suka aikata, ma'ana sanadiyar ayyukanku wanda yake ayyuka wanda Allah baya so.
Na'am.
Sannan kuma ma wai afu an kafir, Ubangiji yana yafiya ya ƙyale mai yawa ma. Yana yafe muku abubuwa da yawa. To nan Ubangiji yana magana ne akan wanda masifa ta same shi. Shi ko annabi ya faɗi ma'anan musifa, ya ce kullu ma sa'al mu'mina fa huwa musiba. Duk abin da ya ɓata mumini rai shi ake kira musiba. To da haka rashin lafiya da a ɗaukiya mutum ɗa ko a kashe mai ɗa ko wani nashi ko kuma talauci ɗin, za ka ga cewa ya samu wanda abin ya same shi ne sanadiyar me wani laifi da yake yi. To sai a ɗora mishi irin wannan damuwa don a kankare mai zunubinsa. Ranar lahira sai zamana ba za a yi masa hukunci akan wannan zunubin ba. To sai ɗaya ɓangaren. Ɓangaren shi ne me yin, domin in ka ga mutum ya shiga cikin talauci akwai dalilin da ya, akwai dalili, akwai sabab.
Na'am.
In ka ga mutum ya samu rashin lafiya akwai dalili. In ka ga mutum an ɗauke masa ɗa ko an ɗauke masa mata ko an ɗauke masa wani wanda yake nashi akwai dalili. Menene dalilin? Shine wanda ya yi abin. Shi kuma wanda ya yi abin ɗaya ɓangare kenan. Akwai kuma ɓangaren da aka ɗora mishi alhakin hana yin waɗannan abubuwa. Shugabanci kenan. Shugabanni. Su ne sai ka ji Ƙur'ani yana magana cewa min ajli zalika katabna ala bani Isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi faka'annama qatala an-nasa jami'a wa man ahayaha faka'annama ahaya an-nasa jami'a. Wato a taƙaice Ƙur'ani yana nuna duk wanda ya kashe rai guda ba tare da wani dalili ba, kamar ya kashe dukkan 'yan adam ne gaba ɗaya. Zunubinsa kenan tun daga annabi Adam har ya zuwa ɗan adam na ƙarshe da za a haifa a duniyan nan, a ce mutum ya kashe su gaba ɗaya, to daidai yake a wajen zunubi da wanda ya kashe rai ɗaya.
Guda ɗaya.
To sai Allah ya ce wa man ahayaha, to kuma wanda ya rayar da rai guda, shi kuma fa ka annama ahayan nasu jami'a, to shi kuma kamar ya rayar da dukkan mutane gabaki ɗaya kenan. To wannan ɓangare ne na aya yake nuna cewa ashe akwai aiki na mene hana rai salwanta. To wa aka ɗorawa hana rai salwanta ɗin? Shine hukuma. Da haka kamar muna a Najeriya za ka ga sashe ma na 14 ƙaramin sashe na 2 ba na tsarin mulkin Najeriya na 1999 ma'ana wanda muke aiki da shi ɗin nan kamar yadda aka gyara.
Na'am.
Ya ce babban aikin gwamnati shine ta kare rayuka da dukiya sannan kuma ta samar da abubuwan walwala ga jama'a.
A'a, Ustaz ta sake koma ga ayan Qur'ani shike alladhi adamahum min ju'in wa amanahum min khawfin.
Yawwa, ka gani? Yawwa. Ƙwarai.
Na'am.
Ai duk wayannan turawa da suka yi abubuwan nan mu ko muke arowa daga wurinsu, za ka ga su dai ba musulmi ba ne. To amma daga cikin musuluncin suke samo abubuwa kuma su su tsaya su yi da kyau, wanda yake za mu ji nan gaba shi sa kake ganin abubuwansu a duniyance na tafiya daidai. Yanzu kamar misali, Malam Abubakar, ana zaton wuta a maƙera sai ga ta a masaƙa.
Sai ga ta.
Yadda mutane za su lura cewa Wato ɓangare biyu ne, shi wanda aka kashe shi ko aka lalata mai dukiya ko wani abu ya samu iyalinsa, sanadiyar wani zunubi ne don a kankare masa. To amma akwai wanda suka mai haka. Sannan su kuma waɗanda suke yin, akwai waɗanda aka ɗora musu nauyin su hana a yi haka.
Kar su bari abin ya faru.
Kar su bari a yi haka. To su kuma nan sakaci ne yake jawowa har wannan ya ɓarnar ta shafi wannan a kankare mai zunubin. Yanzu misali, maganan fali abudu rabba hazal bai allazi adamo min jun wa amanahum min khawf. In ka ɗauki harka ta yunwa a duniya, Malam Bakar, ana zaton wuta a maƙera sai ga ta a masaƙa. Ai ƙasashen da suka fi samun nutsuwa game da cewa ba su da yunwa, ƙasa ta farko ita ce ƙasar Singapore. Duk duniya babu wanda ya fi ƙasar Singapore samun nutsuwa wajen rashin yunwa. Daga nan sai ƙasar Ireland, wadda ake kira Jamhuriyar Ireland.
Na'am. Eh. Eh.
Daga nan sai ƙasar America.
Mm.
Su ukun nan ai za ka ga mafi yawan al'ummominsu ba su ma yarda da addinin Islama ba balle su bi dokar Allah.
Mm. Mm.
Amma gashi kuma su ne suka fi rashin yunwa.
Mm.
Ashe da laifukan jama'a ne gaba ɗaya ba tare da lura da wannan ɓangaren ba, to ai da su ya kamata a ce sun fi kowa yunwa.
Mm. Mm. Mm.
Da su ya kamata a ce sun fi kowa yunwa.
Mm.
Sannan kuma in ka ɗauki a ƙasashen musulmi, ƙasar da ta fi kowace rashin matsala game da abinci, ma'ana ba ta da matsalar yunwa, ƙasar musulmi ta farko a duniya ita ce ƙasar Qatar.
Qatar.
Qatar, Malam Abubakar.
Mm.
Sannan a duniya ita ce ta 12. Sai ka lissafa ƙasashe 11 wanda ba na musulmi ba ne.
Mm.
To sannan ta 12 ce ƙasar musulmi.
Wayanda suke cikin ni'ima da kwanciyar hankali, eh, game da abinci.
Yawwa, game da abinci. Eh, ba su da yunwa.
Kuma a wajen 11 na duk ba ƙasashen musulmai ba ne.
Duk ba ƙasashen musulmi ba ne. Ƙasar musulmi wacce ta fi kowace rashin matsalar abinci, ma'ana mutanen ta ba sa cikin yunwa, wacce ta fi kowace samun wannan ni'ima a yau ita ce ƙasar Qatar. Kuma ita ce ta 12 a duniya.
Mm. Mm.
Ba a maganar Saudi Arabia wanda ga Ka'aba a cikinta.
Mhm.
Kai ga dai duk wanda yake zuwa Saudi Arabia ji yadda yalwa abinci take, Malam Abubakar.
Abinci ke na'am.
Amma duk da haka a lissafin ma sun nutsa can. To ya kenan ƙasar Qatar za ta zama in mutum ya dubi yadda Saudi Arabia take, a ce Saudi Arabia ma ba ta kusa da ita ba.
Mm.
Sannan yaya kenan Singapore za ta zama, yaya Ireland za ta zama, sannan yaya America za ta zama.
Mm. Mm.
Za mu ji dukkansu saboda menene, Malam Abubakar, sun ɗauko tsari ne na addini duk da ba addinin suke yi ba.
Mm.
Sannan in ka ɗauki maganar tsaro, ɗazu na faɗi cewa Najeriya mu ne na 147 a duniya.
Mm.
Ƙasar da ta fi kowace ƙasa tsaro a duniya yau da kwanciyar hankali ita ce ƙasa Iceland.
Mm.
Malam Abubakar.
Mm. Mm.
Daga nan sai ƙasar da ake kira New Zealand.
Mm.
Daga nan sai ƙasar Portugal. In ka dinga lissafawa kan ka zo ƙasar musulmi, ƙasar musulmi a yau wacce ta fi kowace kwanciyar hankali a duniya ita ce ƙasar Malaysia.
Mm. Na'am.
Sannan ita ce ta 20 a duniya.
So wajen 19 duk ba musulmi ba.
Sai 19 ba musulmi ba ne, ba ƙasashen musulmi ba ne.
La haula wala quwwata illa billah.
Wacce ta fi kowace, Malam Abubakar, zaman lafiya a duniya a ƙasashen musulmi ita ce ƙasar Malaysia, ita ce ta 20 a duniya.
Kai, wannan karatu ne fa sai an biya fa dai yana da tsada.
Malam Abubakar, to me ya jawo haka?
Ah, eh.
Za ka ga sakacin ne, ba laifin mutane ba, domin da laifi ne, ko ba gaskiya ba, da ƙasashen nan na Singapore da ƙasashen Ireland da ƙasashen America, Malam Abubakar, ai da su za su fi kowa yunwa.
Mm. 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 Eh. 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 Mm. Mm.
Da kamata ya a ce ai yau misali ai ƙasar Saudi Arabia ce a gaba.
So a gaba ba ice a gaba.
Ga ta da Ka'aba, ga ta da raudar Annabi.
Gaskiya ne, sallallahu alaihi wasallam.
Kuma ana Alƙur'ani ya riƙa sauka a ƙasar.
Mm. Mm. Mm.
Amma ina. Sannan wajen tsaro da ita ma ya kamata a ce ita ce tafi kowace kwanciyar hankali.
Mm.
To ashe lalle akwai ɗaya ɓangaren. Shi wannan zan sake maimaitawa magana cewa laifuffukan mutane ne, haka ne. Ma'ana laifuffukansu ne yakan jawo masifa ta same su.
Mm.
Amma akwai wanda yake shine sababi.
Mm.
Me yi kenan?
Kamar yanzu wanda ya kashe wani, kaga shine sababin tafiyar ran wannan.
Shine.
To shi kuma akwai wanda aka ɗora mai aikin ya gadin shi kai ya bari ya ɓarna.
Ya kar a bashi ya kashe wani.
Shugabanci kenan. Shugabanci. To, Malam Bakar, menene mu dawo menene yake jawowa haka? Zaka ga sakacin shugabanci ne.
To za ka ga wani lokaci mana shugaba kamar za ka ga yana iya wasu, amma abin ya ƙi tafiya daidai.
Ai Laraba suna cewa almar'u bima fa'ala la bima qala. Mutum ana lura da shi ne da abin da ya aikata ba abin da yake faɗa ba. Me kai shi ba wai me kace ba. Kamar yanzu misali a wasu ƙasashen an zama kawai in an kashe mutane, an sace mutane, hukumar ta zama aikinta shine te jaje ko kuma ta ce tana Allah wadai. Aikinta kenan. Ai mulki ba an yi shi ba ne don ya jaje. Mulki ba an yi shi ba ne don ya Allah wadai. Mulki an yi shi ne don mene? Ya tsare. Wannan shugabannin in musulmi ne, Ƙur'ani suke ɗauka cewa su rantse da shi ko kan za su tsare tsarin mulkin ƙasarsu. Kamar munan Najeriya haka ne. In Kirista ne shugaban zai rantse da Bible zai kare tsarin mulkin Najeriya. Daga ciki abin da tsarin mulkin ya faɗa, wanda yake tsarin mulkin Najeriya kwata-kwata yana da sashe 320 ne. Kana iya cewa to kamar ayoyin shi 320 ne.
Subhanallah.
Daga ciki sashe na 14 ƙaramin sashe na biyu ba ya ce babban aikin gwamnati shine ta tsare rayuka da dukiya al'umma. To dole me za ka yi ka tsare ɗin? Ƙur'ani ya faɗa. Wa iddu lahum mastada'atu min quwwatin wa min ribatil khayli turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum al'aya.
Turhibuna.
Ubangiji ya ce ku yi musu tanaji. A wancan lokaci lura da sababin nuzuli ana nufin aiwa makiya Allah, makiya addinin Allah, mushrikai masu bautar gunki tanaji. A yi musu tanaji. Tanajin me za a yi musu? Tanaji na mene? Na kuwa, ƙarfi. Annabi ya fassara kuwa, ya ce alƙuwa abin da ake nufi da ita arramyu, harbi. Abdullahi dan Abbas ya fassara shi kuma mai annabi yake nufi da arramyu. Kasa Abdullahi dan Abbas shine wanda annabi ya mai addu'a Allah ya fahimtar da shi addini kuma ya sanar da shi fassara alqur'ani. Yace to abin da annabi yake nufi da harbi shine asila, makami. A tanaji makami. Bari mu dawo kamar mu nan Najeriya malama. Kuma makami dole sai da wanda zai sarrafa shi ai. Duk da yake duniya yanzu tana tafiya, nan gaba za a kai ga zamanin da makami gaba ɗaya shi zai sarrafa kanshi. Amma a yanzu dai sai an ɗauki mai soja da ɗan sanda. Misali Malam Bakar, yau wannan tattali Ƙur'ani ne, Allah ne ya ce a yi tattalin ko annabi ya ce me za a yi tattalin makami ko sannan kuma da ribaɗil khayli, ɗaure dawakai. A wannan zamanin shine tankoki na yaƙi, tankoki da ake amfani da su na harba makaman, da jiragen yaƙi in yaƙin sama ne, da jiragen ruwa wanda za su dinga harbi su kuma daga teku. Yau in ka duba waɗanda suka bi wannan umarnin Malam Abubakar, ƙasa ta farko a duniya ita ce Amerika a ƙarfin soja. Ƙasa ta biyu a duniya ita ce ƙasar Rasha. Ƙasa ta uku a duniya Malam Abubakar ita ce ƙasar China. Mu nan in ka duba ƙasa ta musulmi ta farko abin wannan umarni ita ce ƙasar Egypt, Misira.
Suna da ƙarfi.
Suna da ƙarfi, su ne na tara a duniya. Saboda haka sai ka lissafa ƙasashe takwas. Malam Abubakar, duk ba na musulmi ba ne kan ka zo ƙasar Egypt. Ita ce ta farko, ita ce tafi dukkan ƙasashen musulmi ƙarfi, ƙarfin soja a duniya. Amma kuma a duniya ita ce ta tara.
Ta tara, na'am.
Misali, Malam Abubakar, ƙasar Misira nan mutanen su kawai miliyan 1 da miliyan 200 da wani abu ne, ba su ma kai mutum miliyan 100 da miliyan 3 ba. Mu Najeriya mun ninka su biyu, domin yanzu ana cewa yawan mu a Najeriya mun kai wajen mutum miliyan 2 da miliyan 200 da miliyan 6.
Miliyan
To amma waɗannan mutane da muka ninka su biyu Malam Abubakar, saboda bin umarnin Ubangiji ɗin sun tanaji mene? A soja suna da soja 920,000.
Soja kawai.
Soja ƙasar Misira. Mu nan Najeriya sojan da muke da shi bai kai 150,000 ba.
Su dubu ɗari tara.
Su dubu
900.
920,000 sojan Misira, Egypt. Sannan yawansu gaba ɗaya
Mu a su suna da 920,000, mu a Najeriya ma da dubu na.
Ba mu kai ma dubu, mu ce ma 150,000 soja.
Kenan sun ninka mu.
Amma in ka duba a wajen yawa, sun fi mu da wajen kusan soja 750,000.
Kuma mun ninka su yawa.
Mu ko mun ninka su sau biyu a yawa.
La haula wala quwwata illa billah.
Nan akwai sakaci ko babu?
Akwai sakaci.
Akwai sakaci.
To ba mu da kuɗin.
Nan sai ka ce misali, sai mutum ya ce misali zunubin mutane ne ya hana a tattalin sakaci.
Eh.
Wato abun shi talakan ƙasa in bala'i ya same shi, zunubinsa ne ya ja mishi, sai a kankare mai wannan zunubin saboda wannan uquba.
Eh.
Me ya jawo zunubin, me ya jawo wannan uquba ta same shi? Sakacin shugaba. In an ɗauke shi, sakacin shugaba ne.
Mm.
In bai samu abinci ba, sakacin shugaba ne.
Mm.
Sakaci. Tankar yaƙi, Ƙur'ani ne yake cewa wa idulahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl.
Mhm. Mhm.
Ɗaura dawakai, domin dawakai a wancan lokaci da su ake abu. Yanzu fa aƙalla motocin tanka na yaƙi. Egypt tana da tankar yaƙi 11,700.
Mhm.
Malam Abubakar, Najeriya muna da tankar yaƙi 1,789.
Mm.
Akwai sakaci ko babu?
Inna lillahi wa inna.
Mu miliyan 200 da miliyan 6 ne, amma tanka yaƙin mu 1,000 ce da 789. Ga Egypt su miliyan 100 da miliyan 2 da wani abu ne, amma tankan yaƙin su 11,700.
Mm. Hmm.
Malam Abubakar.
Eh, eh.
Sannan ka dawo 'yan sanda.
Mhm.
'Yan sanda suke da alhakin abu doka da oda a cikin gida.
Na'am.
Suke da alhakin kare rayuka da dukiya a cikin gida.
Mm.
Amma suna ƙoƙarin su, 'yan sandan Najeriya na matuƙar ƙoƙari.
Mm.
Sojan Najeriya na matuƙar ƙoƙari, amma hukuma ba ta ba su abubuwan da ya kamata su yi amfani da shi saboda sakaci.
Mm.
Da hakan aka ɗauki 'yan sandan Najeriya suka je aikin wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya, za ka ga sun fito da lambar yabo sosai, saboda a can ana ba su allowance mai kyau, ana ba su kayan aiki irin na zamani.
Mm.
To amma nan ka duba, in ka dawo haka 'yan sanda, Malam Abubakar.
Mm.
Majalisar Ɗinkin Duniya, ka san Ƙur'ani ya ce fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun, ku tambayi masana in ba ku sani ba.
Mm. Mm.
Masanan a harkar tsaro, ya za a tsare cikin gida, ma'ana ya za a tsare rayuka, ya za a tsare dukiyoyin al'umma, suka ce kowace ƙasa in tana son ta samu haka, to sai ta zama na dukkan mutum 450 nata ya zama yana da ɗan sanda ɗaya.
Mm. Mutum 400.
Da 50 ya zama yana da ɗan sanda ɗaya.
Mm. Mm.
To mu yanzu mu ɗauka ma mu miliyan 200 ne.
Daidai. Mm.
Eh, miliyan 200 daidai.
Mm.
Saboda haka a wannan tsari muna buƙatar ɗan sanda a Najeriya 440,444. Amma Malam Abubakar, abin da muke da shi a yau shine ɗan sanda 371,800.
Mm.
Mu ma ɗauka mun kai ɗan sanda 375,000.
Mm.
Saboda haka in ma a haka ne mun yi ƙarin an kai 375,000, muna da rara wacce muke nema ta ɗan sanda 69,000.
Mm. Mm. Mm.
Ga samari wajen miliyan 27 ba su da aikin yi, don me ba za a ɗibe su ba?
Akwai kuɗin da za a biya su?
Akwai. Malam Abubakar, akwai.
Mm.
Mu ne na shida arzikin man fetur a duniya. Babban abin da ke sa ake ganin ba kuɗi a Najeriya, sata.
Mm.
Sata. Malam Abubakar. Duk duniya ban jin akwai ƙasar da ta kai shugabanninta suka kai dama sata. Wannan shine matsalar kawai. Sojojin nan suna buƙatar kayan aiki, ba za a ba su ba. 'Yan sanda na buƙatar kayan aiki, ba za a ba su ba. 'Yan sanda na ƙarin yawa. Yanzu Malam Abubakar misali, a halin da ake ciki muna da 'yan majalisa na ƙasa 469, 'yan majalisar dattijai 109, 'yan majalisar wakilai 360.
Mm.
In ka haɗa gaba ɗaya 469. A halin da ake na ana kakkashe jama'a, ana yunwa, suka so wa kansu motocin wanda aƙalla kowace miliyan 50. Malam Abubakar.
Mm.
Abin da 'yan majalisarmu suke ɗauka ya fi ƙarfin abin da shugaban Amerika ke ɗauka. Sanata a Najeriya abin da yake samu ya fi ƙarfin albashin shugaban ƙasa Amerika. Sannan kuma shi shugaban Amerika daidai da wankin kayansa shi zai biya.
Mm.
Ka san su tsarin su kenan.
Na'am.
Saboda a samu rarar kuɗi.
Eh. Eh.
Sannan duk abincin da zai ci da iyalinsa da kowa da kowa shi zai biya. Sai dai in ya yi baƙo ne na gwamnati, to sai gwamnati ta ciyar da shi da baƙon a rana.
Amma ran da ba baƙo, Malam Abubakar, abinci yanzu kamar Donald Trump, duk abincin da yake ci kullum da iyalinsa, akwai baucha ƙarshen wata sai ya biya.
Eh shi. Eh.
Shi yasa ba sa facaka. Mu ko nan mu muke ciyar da shugabannin. Shi yasa kake ganin a gidajen gwamnati ake facaka. Da za mu ɗauki wannan tsarin, Malam Abubakar, ai za a samu rarar kuɗi sosai.
Mm. Mm. Za a samu, za a samu.
Sannan ka ji ba in wani mai mulki ya taho a kwalta ana ta jiniya, kai ka ɗauka cewa ƙasar ce za ta tashi saboda yawan motoci.
Mm. Mm. Mm.
Su can za ka ga shugaban ƙasa bai fi mota biyu uku ba. Sannan jirgin sama a tsarin Amerika yanzu, duk shugaban Amerika in zai yi tafiya wacce take ta ƙashin kansa ne, kamar zai tafi yaƙin neman zaɓe ko zai tafiya da wacce ba ta aiki ba, to dole ya hau jirgin Air Force One ɗin na wannan jirgin shugaban ƙasar Amerika.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Amma in tafiyar ƙashin kansa ne, to sai an yi kima da shi da waɗanda za su shiga jirgin, kamar a ce an yi hayar jirgin nan nawa za a biya sannan su biya. Shi yasa ba sa yawan tafiye-tafiye.
Oh, biya suke da kuɗin kansu.
Biya suke yi in dai tafiyar ba ta aiki ba ce. Amma mu nan shugaban ƙasa zai tafi hutu ya ɗau jirgin gwamnati. Shugaban ƙasa zai tafi jana'iza ya ɗau jirgin gwamnati. Gwamna zai tafi ɗaurin aure ko naɗin sarauta ya cata jirgi da kuɗin gwamnati. In can ne ba zai yiwu ba. Shi yasa nake gaya maka, Malam Abubakar, wato muna da kuɗi amma almubazzaranci yayi yawa. Shi yasa yanzu in ka ɗauki wannan yanzu a ce misali tun da ake kashe-kashen nan ana sace mutane, Malam Abubakar, wane yunƙuri ka ji ana yi na a ƙara 'yan sanda? Wane yunƙuri ka ji ana yi na a ƙara sojoji? Wane yunƙuri ka ji ana yi da wannan umarni da Allah ya bayar wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl nan?
Mm.
Wane ƙoƙari ka ji ana yi misali na 'yan sandan nan a ƙara musu jin daɗi, 'yan sandan nan a ƙara yawansu, 'yan sandan nan a ƙara musu kayan aiki, sojojin nan a ƙara yawansu, sojojin nan a ba su abin da suke buƙata na kayan yaƙi, sojojin nan a ba su abin da suke buƙata na jin daɗi.
Mm.
Malam Abubakar, yanzu ɗan sanda fa wanda yake bai da igiya, wanda ake kira constable, wanda ya ɗaya ciki albashin shi bai kai 60,000 ba a wata.
Mm.
Amma ji Saudi Arabia kawai.
Mm.
Ƙaramin albashi ba na fa jami'in tsaro ba.
Mm.
Ƙaramin albashi, Malam Abubakar, a Saudi Arabia shine riyal 3,000.
Mm.
In ka ɗauki canji a kan riyal ɗaya na daidai ma da naira 100.
Mm.
Saboda haka ƙaramin albashi a Saudi Arabia shine kusan naira 300,000 na Najeriya.
300,000. La haula wala quwwata.
Yayin da a Najeriya ƙaramin albashi 30,000 ne. Shi yasa sakaci.
Kusan ma yanzu akwai 'yan sandan da wajen watan su ko shida ko bakwai sabbin ɗauka wanda ma ba a ma fara biyan su albashi ba.
To saboda Allah.
Suna ta ƙorafi.
To yanzu wannan zunubin mutane ne ya jawo.
Eh.
Saboda haka ɓangare biyu ne. Shi talakan ƙasa in abu ya same shi na musiba, to ya same shi ne saboda zunubin da yake yi.
Mm. Mm.
Amma Allah ya masa haka ne don ya kankare masa zunubin.
Mhm.
To sai kuma a duba wane ne ya sakaci abin ya same shi.
Ya same shi.
To wannan ɓangaren kuma daban kenan.
Mm. Ɓangaren hukuma.
Shi yasa tun farko nake cewa wato wanda suke faɗa haka gaskiya ne ko ba gaskiya, wato sun kalli ɓangare guda ne.
Mm. To ai kusan ma na kaga bayanan nan da kake, idan misali mutum ba yana kai komo ga sanin lamuran da ke faruwa na ƙasa ba da na duniya.
Eh. Eh.
Eh, sai dai mutum ya zama kawai ɓangaren malamin addini ne amma ba zai iya zuwa da waɗannan bayanai da kake da su ba.
Ƙwarai. To shi yasa Malam Abubakar Ƙur'ani yayi magana kamar yadda ka sani, wala taqfu ma laysa laka bihi ilmu.
Mm.
Kar ka bibiyi abin da baka da sani a kai. Kar mutum yayi magana akan abin da bai sani ba. Duk tsarin sun nan yanzu duk waɗannan laifuffuka da ake na sungume jama'a a dinga cinikin mutum kamar fegi ɗin nan.
Mm. Mm.
Sace mutane a faɗa garuruwa kamar yadda ka faɗa da farkon nan a karkashe mutane misali, Malam Abubakar, daga cikin abin da yake haifar da shi talauci ne.
Mm.
Amma ba uzuri ba ne don mutum talaka ne ya je ya dinga yin wannan.
Mm.
Amma dai daga ciki akwai dalili. Shi yasa wayancan ƙasashen suka fi kwanciyar hankali saboda sun yi faɗa da talauci.
Mm. To kenan yanzu shawaran da kake ba da kusan gaskiya ko maudu'in da muka yi da takwaranka Dr.
Eh.
Ahmad Gumi, haka shi ma ya faɗa ya ce a ciyar da mutane, a bar wasu ayyukan, a tsaya a ba mutane wadata.
Na'am. Ƙwarai. Malam Abubakar, ai wannan abin fa turanan da kake gani duk wato sun ba mu da sunan addinin ne.
Mm. Mm.
Su duk sun kwashe abin da addinin ya ce a yi suna yi duk da ba addini suke yi ba.
A'a.
Yanzu talaucin nan, Umar ɗan Abdulaziz, Allah shi ƙara masa yarda, kalifan nan adili.
Mm. Amin. Mm.
Wata ran fa wani ya zo ya ce mai na zo wurinka ne Amirul Muminina ba don komai ba, ba abin da ya fito da ni sai talauci.
Khalifa Umar ya ƙara Umar ɗan Abdulaziz ya ce maimaita abin da ka faɗa. Ya ce talauci, kuma ka sani Allah zai tambaye ka game da ni.
Mm.
Sai kuka Amirul Muminina, sai kuka Malam Abubakar.
Mm.
Nan da nan ya jiƙa gaban shi, ƙasa ta jiƙe saboda hawaye.
Mm.
Sai ya ce ku ba wannan mutumin dirhami 300, kuma ya gaya min yana da 'ya'ya mata takwas, kowace ku ba ta dirhami 100. Sannan Khalifa Umar bin Abdulaziz ya ciro dirhami 100 kuma ya miƙa ƙara mai.
Mm.
Ya ce sannan ka je ka jira lokacin zakka ka zo kuma za mu baka zakka.
Mm.
Wato nan abin da ake nufi a yaƙi talauci. Malam Abubakar, abin da ya bashi dirhami 200 a yau yana daidai da naira 1,100,110,440.
Mm.
So da haka abin da ya ba talakan nan a lokacin dirhami 300 ya yi daidai da yau naira 1,665,000 da wani abu.
Mm. Mm.
Kowace 'yar shi 'ya'ya mata takwas ya sa aka ba ta wajen abin da ya kai 500,000 da wajen 50 da wani abu. A yaƙi talauci.
Mm.
To mu namu kuɗin muna da kuɗin, sai zamana Malam Abubakar wasu hukumomin abin da maimakon a kashewa ɗan adam kuɗi, to sai a kashewa gari. Wannan kuskure ne. So da haka kuɗaɗe da yawa mu suna tafiya ne wajen tsakuwa da yashi da siminti, ma'ana yin kwalta.
Na'am. Mm.
Ai Sardauna Allah ya ƙara masa rahama, ai yawo ya riƙa yi cikin birjijar ƙasa da ƙura.
Amin. Mm.
Me yake yi? Bai ce zai yi kwalta ba, a gina ɗan adam. Mulki kamar gini ne, gina ɗan adam. Yayin da matsalolin ɗan adam babu su, to sai ai magana mene sauran abubuwa.
Mm.
Ai ko riga an ka ganta ta sha ado, an mata aska, an mata kwaɗo da linzami, ai kwaɗo da linzamin ne ya zo daga baya.
Mm. Ya samu rihi. To.
Don me Allah ya ce huwallazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a.
Mm.
Duk abin da ka gani a duniya Allah ya shi dan ɗan adam ne. To amma hukumominmu suna yin ɗan adam ne dan gari, misali a dan gari ne ya dame su, ba ɗan adam ɗin ba.
To.
Talauci sai an yaƙe shi Malam Abubakar. Sakaci ne, sakaci. Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi abin da ka sai an kame dirhami 90,000, wanda ya yi daidai da naira miliyan 400 da miliyan 90 da miliyan 9 da dubu 698, wato a rabin biliyan 302,000 ne babu na naira Najeriya.
Mm.
Annabi ya riƙa kiran sahabbai talakawa yana miƙa musu. Daga ƙarshe Malam Abubakar aka nemi dirhami ɗaya babu, duk ya raba wa talaka.
La hawla wala quwwata.
Abin da ake buƙata a raba talaka da yunwa. To amma yanzu za ka gani Malam Abubakar ana adan gari a wasu wuraren, daidai da ruwan sha talaka ba shi da inda zai je ya ɗiba ya sha na gwamnati.
To amma malam wani abu da eh da to amma malam wani abu da nake kallo wanda gaskiya zahiri ga zahiri a nan ni nakan yaba ma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari cewar kamar mu musamman na arewa da Allah ya arzita mu da ƙasa da hilin noma.
Kaga sakaci, zunubin mutane ne ya ja wannan? Eh, eh, na'am, eh, na'am,
Cewar ya kamata mu yi noma, ga filin ƙasa za a taimaka mana don a yi noma.
eh,
To amma kuma yanzu abin da ni nake gani kamar ba su tsaya suka duba sosai ba, noman kuma ya gagara.
eh. Ƙwarai Malam Abubakar.
Eh, saboda ba tsaro ɗin nan.
To ai Ƙur'ani ya faɗa. Yadda kai magana nan ba taka ba ce, Ƙur'ani ne ya faɗa. Ƙur'ani yake cewa wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i. Kaga in ka ɗauki al-khawf, Allah zai haɗa mu min ju'i wa amanahum min khawfin.
Min khawfi. Mm.
Kaga khawf ya fito.
Ya fito.
Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i. Kaga al-ju'u ya fito.
Ita yunwa tasu.
Yunwa ta zo.
Mm.
Ma'ana za mu jarabce ku da wani abu na tsoro da yunwa. Wato za mu jarabce ku da mene? Rashin tsaro da kuma mene?
Dai.
Yunwa, ƙarancin abinci.
Mm.
To in wa'annan biyun suka faru me zai faru sai na gaba? Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali.
Wa naqasin min al-amwali. Mm.
Domin wanda ya ji yunwa zai jawo ya zama sanadiyar masu dukiya su rasa dukiya. Gashi ɗazu nake gaya maka shekaran jiya aka ƙona tirela ɗauke da buhuna 330.
300.
Wato yunwa da rashin tsoro suke haifar da duk sauran bala'i. Suke haifar da duk sauran bala'i. Kamar yanzu wannan noma da muke magana nan.
Mm.
Malam Abubakar, duk duniya wajen maganar yunwa Duk duniya babu wanda ya kai Amerika ƙarfin noma.
Mhm.
A shekara ta 2019, shekarar da ta wuce, abin da ta fitar da shi na abinci ta sayar, ta fitar da abinci na dala biliyan 100 da biliyan 30 da biliyan 6 da sauran miliyoyin daloli Amerika.
Na'am. Mm.
Amma duk da haka, Malam Abubakar, tana shigar da abinci ƙasarta saboda mai rara ta rufe giɓin nan. A bara ɗin shekara ta 2019 sai da ta shigar da abinci daga China na naira biliyan 4 da miliyan 600. Dala biliyan 4 da miliyan 600 abincin da Amerika ta shigar da shi daga China kenan kawai. Sun kwaikwayi wa musulunci sai na Umaru ɗan Khattab, Allah shi ƙara masa yadda.
Amin.
An yi yunwa, Malam Abubakar, ta fari.
Mm.
Ga annobar Amawas shekara ta hijira na da shekara 18, ga fari. Sai na Umar ya ce yadda za mu yi mu shigo da abinci daga Egypt, mu shigo da abinci daga Iraq. Sannan duk wanda ya kai abinci Madina da Maka, to a caje shi ribar da ya samu ya biya haraji na 1/20 maimakon sauran ƙasashe ya kai 1/10. Wato kaga dan a ƙarfafi manoman Misira da manoman Iraki su kawo abinci Maka da Madina.
Mm. Mm. Mm.
Ashe haka ake yi.
Mm.
Duk duniya yau ƙasashen da za ka faɗa da sun ci gaba, America, Ingila, China, Germany, Italiya, Faransa, ba wacce ba ta shigar da abinci ƙasarta sai Najeriya.
Mm. To amma baka ganin manufar wannan ba manufa ce ta a ƙarfafi mutanen mu su tashi su yi noman ba?
A ƙarfafi mene? Ai kana ƙarfafa ma'ana, ai kaga sai na Umar, waye kai yau sai na Umar ɗan Khaɗɗabi hankali?
Eh. Gaskiya.
Malam Bakar, ai kana ƙarfafa naka ne in baka da buƙata.
Eh.
Ɗazu fa na faɗa abin da Najeriya muke buƙata na shinkafa a duk shekara muna buƙatar ton miliyan 7. Ton miliyan 7 shine daidai da 50 kg ɗin nan.
Mhm.
Buhu miliyan 140. Ma'ana Najeriya duk shekara abin da zai wadace mu shine 50 kg, buhu mai cin kilogram 50, miliyan 100 da miliyan 40.
Mm.
Amma abin da muke iya nomawa gaya bara ne muka kai gayan noma shine mun iya noma shinkafa wacce muka samu ton miliyan 4,900,000, wanda yake da daidai da buhu na 50 kg miliyan 98.
Mhm.
Saboda haka muna da rarar buhu na buhu miliyan 42. Ko tayan mota ce geji ya sauka me ake ƙarowa daga waje.
Mm. Ƙara ake. Mm.
Ma'ana ya cusa abin nan ya ƙara danna.
Eh, ya ƙara daga eh.
To kana da rarar buhu miliyan 42 ka kulle boda. Amerika ta ce a shigo da abinci ƙasarta. Ba ta wa ya fi son ɗan ƙasar shi kamar waɗannan mutane. Eh? Sannan Jamus haka, Faransa haka, duk duniya Malam Abubakar Najeriya ce ta kulle boda ba a shigar da abinci. Wannan kuma ya saɓawa abin da sai na Umar ɗan Khaɗɗabi yayi. Kaga su Turawa sun kwaikwayi sai na Umar ba su da matsala.
Mm.
Saboda sun kwaikwayi wanda ya zauna da annabi, wahayi na sauka.
Mm.
Mu kuma ba mu san wa muke kwaikwayo ba.
To amma akwai wani abu ɗaya ba mamaki kaga wani abu ba mamaki kaga ai yanzu mafiya su shugabanni ma a ce ko ba karatun su bai yi zurfi ta ɓangaren addini ba. Sannan kuma ku malaman da ake jawa ku kusa da su shugabannin ba ku cika ga musu gaskiya ba. Kuna tsayawa zuwa ga biyan buƙatar kanku kawai.
To ai misali ka kawo magana.
Eh.
Gaskiya ne wasu malamai wanda suke kusa misali kamar yanzu wannan magana cewa halin da ake ciki zunubanmu ne.
Eh. Eh. Eh.
A lokacin gwamnatin baya ba a zunubin? Me yasa a wancan lokacin ba ce zunuban mutane ba ne?
Ana yi. Mm.
Yanzu ne zunuban mutane.
Mm.
Wato rashin adalci. Da haka Ƙur'ani yake cewa wa iza qultum fa'adilu walau kana za qurba. In za ku yi magana ku yi adalci ko da akan ɗan uwanku ne na kusa, kai ko da akan iyaye ne.
Mm.
Babban matsalar shine su malamai mafi yawa ba duka ba, ba sa son gaskiya, ba sa faɗinta.
Mm. Mhm.
Su kuma shugabanni mafi yawansu ba sa son gaskiya.
Mm.
Wata rana Umar ɗan Khattab, Allah shi ƙara masa yadda, khalifa na biyu, ya hau mumbari a Madina.
Mm.
Sai ke cewa ayyuhan nas man ra'a minkum fiya i'wijajan falyuqawwimni. Ya ku mutane, duk wanda ya ga wata karkata daga gare ni to ya miƙar da ni.
Mhm.
Ma'ana duk wanda ya ga ina yin ba daidai ba yi magana a gyara.
Mm. Mm.
Sai wani daga cikin sahabbai ya ce, ya Umaru, ya Umaru, ya Umaru, law ra'ayna fika iwijajan laqawwamnahu bi haddi suyufina. Ya kai Umaru, ya kai Umaru, wallahi da mun ga karkacewa daga wurinka da mun gyara da kaifin takobi.
La haula wala quwwata illa billah.
Nan da nan sai wani sahabi ya zabura zai wa wannan ladabi, dan me zai ce zai wa khalifa barazana da takobi? Sai na Umar ya ce, ya kalle shi ce, ijlis, zauna. Wanda ya barazana ya ce zauna. Ya ce alhamdulillahi allazi ja'ala fi ra'iyati Umara man iza ra'a iwijajahu qawwamahu bi haddi saif. Godiya ta tabbata ga Allah da ya sa a cikin talakawan Umar akwai wanda in ya ga karkaciya zai gyara da kaifin takobi. Sai na Umar ya dubi wanda ya magana ya ce zai gyara da takobin nan. Ya ce ya akhi, ya kai ɗan uwana, i'lam, i'lam la khaira fikum illam taquluha. Ka sani ba alheri tare da ku ku talakawa, ma'ana ku waɗanda ake mulka, matuƙar ba za ku faɗi gaskiya ba. Wala khaira fina illam nasma'aha. Mu kuma shugabanni babu alheri tattare da mu matuƙar ba ma jin gaskiya. To yau haka ake?
Ba haka. To kwanan nan yanzu akwai bidiyo da ina sake shi mafi yawa mutane sun gani ko a feji na sake sa na Sheikh Malam Aminu Daurawa.
Na Malam Abubakar. Na'am, na'am.
Ya ce ya yi ƙorafi. Ya ce yanzu ga adadin watanni da suka kai ba a ba su gayyata ba a ciki a wurin ganin shugaban ƙasa.
Kila suna faɗin gaskiya in sun je.
Yau ya ce kuma in za a je sai an ce me za ku ci.
To,
Ka gane ba wai za ka zo ka ga abu ka ce to ga abin da ko al'umma ke ƙorafi ba a duba ko a gyara.
ƙwarai Malam Abubakar.
Tun daga nan sai an tambaye ku menene ma ku malaman za ku ci. Sannan yanzu kuma an dai
Ƙwarai Malam Abubakar, kaga wannan abun fa sai na Umar ya faɗa ɗan Khaddabi ko cewa ba alheri ga al'ummar da ba ta faɗa shugabanni gaskiya, kuma ba alheri ga shugabannin da ba sa jin gaskiya. Yau khalifa na biye wannan magana, suwa suka fi amfani da ita? Wayannan da muke ganin sun fi ci gaba a duniya. Yau a America za ka iya faɗin Trump ya yi kaza, ya yi kaza, matuƙar ba sharri kai mai ba. In dai an yi abin faɗa. Mu ko nan abin da shugabanninmu suka ɗauka in kana faɗin gaskiya to kai maƙiyinsu ne. Saboda haka sun gwammace su kawo ƙananan yara da mata su ba su muƙamai. Saboda shi ƙaramin yaro dama abin da yake so shuhura ya bayyana. Saboda haka sai a bashi muƙami sai yadda aka yi da shi. Mace kuma sai yadda aka yi da ita. Wasu gwamnatocin haka suke yi. Saboda haka ba sa son su ba wanda zai iya gaya musu gaskiya muƙami. Amma kaga shi sai na Umaru so yake a faɗa. Yau wayannan turawan nan so suke mene a faɗa. Mu namu
Amma malam wani abu da kafin ka cigaba wani abu da na hango watakila masu kallo da sauraro su ce gaskiya kamar hangen kaɗin yana tafiya kan daidai shine mafi yawa in ka duba da ko kwamishina ne za a ba da a jiha in ka duba za ka ga yana da ya cancanta.
To.
In ka duba ɗan majalisa da za a ce maka ya ci ɗan majalisa bisa ƙoƙarin shi da hulɗar shi da jama'a yasa aka bashi. Amma yanzu gwamnoni kawai kamar selecting ne ake ba zaɓe ba ne kuma ana ɗauko ka ba bisa cancanta ba so da ƙarshe sai su yi abin da suka ga dama.
To malamai sun, wasu malamai ba zan ce duka ba, sun mai da kansu kaman 'yan gudu ibina.
Hmm?
Ma irin matan nan 'yan gudu ibina. Ka san ita mace 'yan gudu ibinin wanda ya ɗauke ta yau a mota, gobe in ya zo ba mota ba ruwanta da shi.
Okay. Eh.
Ita kuɗin shi dama take bi ba ta bi shi ba ne don soyayya.
Oho. Mhm.
To shi yasa kake ganin malamai yau duk gwamnatin da ta zo sai su ce ai ita ce tafi.
Mm.
Waccan ta baya duk alherin da ta yi sun manta saboda yanzu baitulmali bai hannunta.
Mm.
Shi ma wannan da yake kai duk ran da ba mulkin haka za su yi mai.
Mm.
Ba sa iya gaya shugabanni gaskiya wasu malamai ba zan ce duka ba. Dalili Malam Abubakar saboda ba sana'a. Malami ne yana son ya sa riga mai kyau, yana son ya hau mota mai kyau, yana so ya auri mace mai kyau, yana so ya ci abinci mai daɗi, amma ya ƙi sana'a ya ƙi koyi da annabawa.
Sallallahu annabawa alaihi wassalatu wassalam na'am.
Duk annabawa sun yi kiwon tumaki. Sannan kuma kowanne da irin sana'arsa bayan kiwon tumaki. Kamar misali sai na Nuhu alaihi salam shine kafinta na farko. Sai na Idris alaihi salam shine tela na farko. Sai na Dawuda alaihi salam shine maƙeri na farko. Duk za ka ga kowane annabi da sana'arsa. Haka irin malamai da suka zo irin su Imam Malik, Imam Shafi, Ahmad ibn Hanbal, Abu Hanifa duk suna da sana'o'i.
To amma yanzu malam ya zauna, saboda haka wa'azin shi ne sana'ar shi. Yaushe zai faɗi gaskiya? Saboda haka kake gani ko yanzu za ka gani wasu sun fara su kawo mutane abin da su zai amfana. In lokacin zaɓe ya zo a tattara su a ba su kuɗi. In abu ya lalace kuma a tattara su a ba su kuɗi su rarrashi jama'a.
La hawla wala quwwata illa
Saboda shi talaka bai da abin da zai ba su. Yau ana kashe talakawa, ana sace talakawa. Malamai mafi yawa sun yi shiru saboda talakan da ake sacewa bai da kuɗin da zai ba su. Saboda me? Malam ya ƙi sana'a. Annabawa sun yi sana'a, an ce al'ulama warasatul anbiya. Malamai magada annaba. To ka gaje su mana, kai ma ka riƙa neman abin kanka.
Malam, yanzu da yake kusan na san masu kallo za su ce, malam, ka ko duba wasiƙunmu, wasiƙunku dan yau kan za su yi wahalar dubawa, sai dai mu yi muku jinjina gaba ɗaya.
Na'am.
Akan turo da saƙonni domin mu karanta masu kallo da sauraro akan 080370 0S03701169, ma'ana 0S da takwas sifili ne ake cewa 0803711169.
Na'am.
Malam, an turo da saƙonni.
Na'am.
Akwai wata wasiƙa da zan so malam ka amsa ta la'akari da lokaci ya riga ya haƙure mana.
Na'am. Na'am.
Alhaji Murtala Shehu Giya da yake ma'aikaci ne na gwamnati, ka san su ba dole a shi aikin gwamnati akwai musulmai da ba musulmai ba.
Na'am. Na'am. Eh. Eh.
Yace shin yanzu ya ya kamata su yi tsakaninsu da waɗanda ba musulmai ba?
Na'am.
Shin za su iya musu murna? One.
Na'am.
Two kuma idan sun ba su abinci, za ka iya cin abincin Kirsimeti?
Na'am. Na'am. Na farko dai game da cin abincin Kirsimeti.
Na'am.
Ƙur'ani ya faɗa mana ƙarara cewa wa da'amul lazina utul kitaba hillul lakum. Ma'ana yankan da ma'abota littafi, ma'ana Yahudu da Nasara suka yi, ya halatta ku ci. Ma'ana in Kirista ya kwantar da rago ya yanka.
Mhm.
Wasu malamai suka ce kai ko sunan Yesu ya faɗa, kai ko me ya faɗa inda ya yanka, saboda Ubangijin da ya ce a ci yankan ai ya fi ka sanin abin da suke faɗa wurin yankansu a ci. Sannan kuma Ƙur'ani bai istisna ya ce banda na Kirsimeti ba. Kaga yanzu in mutum ya ce ba zai ci abincin Kirsimeti ba misali, to ya yi togiya.
Mm. Mm.
Allah ya ce a ci yankansu, sai mutum ya ce kar a ci na Kirsimeti, to sai a tambaye shi a ina ne Ubangiji ya ce banda na Kirsimeti?
Mhm.
Ko kuma Ubangiji da ya ba Annabi Muhammadu Alƙur'ani, Annabi shi ke fassara Alƙur'ani ta hanyar sunna.
Mhm.
A ina an samu wani hadisi wanda Annabi ya ce eh ku ci yankan Ahlul kitabi amma banda wanda suke na ranar Kirsimeti? Babu. Saboda haka a taƙaice cin abincin Kirsimeti abu ne mai kyau sosai sosai.
Mm.
Akan dan me suke Kirsimeti a wurinsu tunawa da ranar da aka haifi Annabi Isa alaihi salam.
Mm.
Annabi Isa alaihi salam rukuni ne a cikin rukunan imani, domin yana ɗaya daga cikin ƙa'idojin imani sai ka yi imani da dukkan manzanni.
Mm.
Ranar 1 ga watan Oktoba, ran da Najeriya ta samu mulkin kai, akan yi yanke-yanke don murnar zagayowar ranar da Najeriya ta samu mulkin kai.
Mm.
To don me ba za a ce kar a ci abincin da aka yi don murnar Oktoba ba, 1 ga watan Oktoba? In mutum ya yi gidansa yakan gayyaci mutane a walima, don me ba za a ce kar a ci wannan ba?
Mm.
Ma'ana a taƙaice Ƙur'ani ya faɗa a ci yankan Ahlul kitabi ba tare da istisna'i ba, ba tare da ya ce banda kaza ba. Ko Ubangiji bai san Kirsimeti ba ne? Ba abin da Allah bai sani ba. Da Allah bai so a ci na Kirsimeti sai ya ce wa da'amul lazina utul kitaba hillul lakum amma banda ranar Kirsimeti.
Kirsimeti.
Amma Allah bai faɗa ba. Saboda haka yanzu wanda ya faɗa haka yawa Allah shishigi.
Eh.
Ma'ana ya yi shigi a dokar da Ubangiji ya faɗa.
Mm. Mm. Abin da ya faru malam, akwai wata Hajiya Maryam, na san za ta ji daɗin wannan bayani, yanzu haka tana Saudi Arabia amma ta musulunta.
Eh. Na'am. Eh.
To a cikin danginsu duk kowa Kirista ne, ita kaɗai ce Allah ya bata iko ta musulunta, ta auri wanda yake musulmi kenan.
Na'am. Eh. Eh.
To amma Allah ya mata rufin asiri.
Na'am.
To shi take cewa shin za ta iya kyautata ma 'yan uwanta?
Sosai kuwa. Ƙur'ani yana cewa la yanhakumullahu anil ladzina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin.
Mm.
Allah bai hana ku ba ku kyautata waɗanda suke ba musulmi ba, waɗanda ba su yaƙe ku sun raba ku da gidajenku ba saboda addini, waɗanda ba su karkashe ku ba saboda addini. Allah bai hana ku ku kyautata musu ba, ku yi musu adalci.
Allah yana son masu adalci. Zamanin Annabi akwai wacce a cikin sahabbai wanda iyayenta a lokacin ba musulmi ba ne. Annabi ya ce kyautatawa iyayenki. Ai da Qur'ani ya ce wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidaini ihsana. Ubangijinka ya hukunta cewa kar a bauta wa kowa sai shi, kuma ya hukunta a kyautata iyaye guda biyu. Bai ce banda iyayen da suke ba musulmi
ba musulmi ba. Wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa
laka bihi fala tudihuma fi dunya ma'rufa.
wa sahibuhuma To malam, da yake lokaci ya riga ya yi halinsa, kuma gaskiya shiri ya yi ma'ana, wa na tabbatar da zan bibi wasiƙu da ka sha mamaki irin sharhi da zaka ji al'umma sun yi na farin cikin gayyato ka da muka yi a wannan rana, a wannan lokaci mai
Yanzu kamar Malam Abubakar, kan yunwan nan da ake ci, ƙasar Egypt ɗin da na faɗa, duk hekta ɗaya abin da suke samu na buhun shinkafa suna samun ton 10, wato buhu 200 na shinkafa a duk hekta guda. Najeriya duk hekta ka sa abin da muke samu? Ton 2, buhu 40.
Eh, buhu 40 muke samu, su suna samun buhu nawa?
Buhu 200.
To me yasa?
Sun fi mu da buhu 160 a hekta. Kamata ya fasalu ala zikiri in kuntum la ta'lamun. Da sai hukumar ƙasar nan musamman ta sanya wakilci a ƙarƙashin ministan aikin gona. Ku tafi Misira ku tambaye su yaya ake a hekta guda suke samun buhu 200.
Mu muna samun buhu 40.
Mu muna samun buhu 40. Haka ƙasar Australia.
Gaskiya, gaskiya.
Sakaci.
Gaskiya, shi sa nace masu kallo da sauraro, shirin yau gaskiya ya kamata har ita kanta hukuma kamata.
Sakaci duk wannan Qur'ani ne. Qur'ani ne. In baka san abu baka tambaya. Fasalu ala zikri in kuntum la ta'lamun. Yanzu Malam Abubakar, banda sakaci, mutum a ƙasar nan katin asibiti talaka sai ya siya, magani sai ya siya, in an kwantar da shi sai ya biya kuɗin gado, in za a mai aiki operation sai ya biya. Sannan Malam Abubakar, ba a taimakon shi wajen yaƙi talaucin kansa, a ce ana so kuma a ɗora mai haraji ko mai ƙanƙantar shi, kaga ba a kyauta ba. Su yanzu kamar Ingila, idan yanzu yaro ya kai shekara 18, Malam Abubakar, bai da aikin yi, duk sati ɗan shekara 18 zuwa shekara 24 abinda Ingila suke bashi shine pound sterling 58, daidai da wajen naira 29,900 na kuɗin Najeriya. Bai aikin yi.
Ya kashe a sati.
Ya kashe a sati.
Kawo ga ina da je
Sannan kuma na sati 2 za a bashi.
To na da je ɗauki
Ba zai ƙara jin alert ba sai bayan sati 2. Bai fa aikin yi. To nan mai aikin yin ma ƙarancin albashin shi 30,000 ne. Sannan misali in yaron ya kai shekara 25 zuwa sama bai da aikin yi, abinda suke bashi duk sati fan 74, wajen kusan naira 37,000 na kuɗin Najeriya, bai da aikin yi ba. Kaga mu nan in ba za a ba talakan da bai aikin yi ko kwabo ba, ai bai kamata a karɓi nashi ba.
A karɓi na. Godiya ta musamman ga babban malaminmu da ya kasance da wannan shiri mai albarka, shiri na al'umma, shirin wa'azin Juma'a, Sheikh Haliru Abdullahi Maraya, wanda ke sananne ne a ƙasa baki ɗaya, wanda muka kasance da shi tsawon sa'a ɗaya, inda muke fatar Allah mai da malam gida lafiya. Kusan Dr. Hakim Baba Ahmad ya ce ka fagayen mun da malam da kaka tashi wurin nan baka faɗa ba. To kusan duka shugabannin wannan gida mai albarka suna maka jinjina ta musamman yadda ka zo lafiya, Allah mai da kai gida lafiya. Hajiya Halima Abubakar Dangiwa, Umar Alhaji Ibrahim Muhammad Makarfi, Alhaji Murtala Shehu Giyaɗe, Yusuf Bala Nagarta, iyayenmu Hajiya Inna Mutunci Pride da mahaifiya ga Alhaji Yusuf Bala Nagarta. A madadin abokan aiki Siddiqa Abdallah Ikilima Sabon Kawo, ga sunan dai duka da yawa, ku yi haƙuri, mako mai zuwa za ku ji mu ambaci sunayenku. A madadin abokanan aiki ne Abubakar Abdullahi Goron na ma nake cewa mu haɗu a mako mai zuwa insha Allah ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا الله، ربنا الله، ربنا الله، ربنا الله، ربنا الله، ربنا الله، ليس غير الله ربا للعباد.
أمة الصحراء يا شعب الخلود، من سواكم حل أولى الورى؟ أي داع قبلكم في ذا الوجود صاح لا كسرى هنا لا قيصرا.
ربنا الله.
من سواكم في حديث أو قديم أطلع القرآن صبحا للرشاد، هاتفا في مسمع الكون العظيم، ليس غير الله ربا للعباد. من سواكم
في حديث أو قديم صبحا للرشاد،
أطلع القرآن هاتفا في مسمع ليس غير الله ليس غير الله ربا للعباد.
الكون العظيم، ربا للعباد، أمة الصحراء يا